إبراهيم بن المنذر.
Na'am.
قال حدثنا أبو ضمرة.
Abu Damra Anas ibn Iyad kenan. Na'am.
قال حدثنا موسى بن عقبة.
Musa bin Uqba al-Madani.
النافع.
Daga Nafi maulan Abdullahi bin Umar.
عن عبد الله بن عمر.
Daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma.
أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
برجل منهم.
Da wani mutum daga cikinsu ba Yahude.
وامرأة.
Da kuma wata mace.
زنيا.
Da suka yi zina.
فأمر بهما.
Sai ya yi umarni da su.
فرجما قريبا من موضع الجنائز.
Sai aka yi musu rajamu, aka jefe su har suka mutu kusa da wajen da ake yin jana'iza.
عند المسجد.
Inda masjid, nan wato daura da masallaci, wanda yake ƙarfafa maganar Ibn Habib, inda masjid, cewa a jihar Mashriq din inda aka ce ta ƙofar Babul Jana'iz. A shahid a nan wajen shine mawdi'ul jana'iz inda masjid, wurin da ake yin sallar janaza a nan daura da masallaci, wato shine wajen sallar jana'iza da yake wajen masallaci, al-musalla din kenan, shine maqsudin al-Imam al-Bukhari. Wa cikin wannan hadisin akwai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune tare da Yahudawa a Madina, kuma ya yi abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi yayi. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Idan suka zo maka, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Yahudawa suka kawo maka qadiya, fahkum bainahum aw a'rid anhum, kai hukunci tsakaninsu ko ka kau da kai ka ƙyale su kada kai hukunci, tunda su ba su imani da shi ba. Amma in suka kawo hukunci, to Allah ya bashi zaɓi. Ya ce fa in tu'rid anhum, in ka bijire ka ƙyale su ka ki musu hukunci, falan yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai da komai ba. Wa in hakamta, in ka kai hukunci tsakaninsu, fahkum bainahum bil qist, kai hukunci tsakaninsu da adalci. To shine hukuncin Allah. To shine kaga da suka zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan hukunci. Domin lokacin da aka zo sun yi zina, sai suka zo aka ɗora su akan jaki, aka sanya musu gawayi a fuskarsu baƙi ƙirin, ana yawo da su a cikin Madina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da kuka samu kenan a cikin Attaura, cewa haka ake ma waɗanda suka yi zina? Sai suka ce eh. Bayan kuma a cikin Attaura hukuncin rajimu ne. Sai ya ce ku kawo Attaura. Suka zo da ita, wanda zai karanta sai ya danne, ya sa ɗan yatsansa a inda aka yi maganar rajimu, ya danne, ya ce gashi babu rajimu. Sai wani daga cikin musulmi wanda da ba Yahude ne sai ce daga ɗan yatsan naka. Ana ɗagawa sai ga ayatul rajim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko ni ne zan yi muku hukunci da abin da ke cikin littafin Allah. Sai ya yi umarni da a jefe su. Saboda haka aka zartar da wannan hukunci akan su, aka jefe su. To wannan ya nuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ciki na rayuwa tare da su ahlul kitab, a irin yanayin alaƙar yadda ta kasance tsakaninsa da su. Amma shahidi a cikin hadisin da yake da alaƙa da Kitabul Jana'iz shine ambatan cewa wurin da ake yin sallar janaza yana nan daura da masallaci. Almasjid a nan yana nufin masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da muka ambata na cewa an yi ma Sayyidina Abubakar sallar janaza a cikin masallaci, haka Sayyidina Umar. Ibn Hajar ya ce wa hadha yaqtadi al-ijma'a ala jawazi dhalik, wannan yana hukunta cewa